ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 15 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Da yau huɗubanmu na yau ci gaba ne da ƙarashe-ƙarashe wacce muka faro ta ɗaya, ta biyu, ta uku. A taƙaice, tunani fi da'wati ila Allah, yadda ya kamata a haɓaka kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan masu kira zuwa ga Allah ba wasu ne daban masu tarin littattafai, a'a, masu tarin ilimi, masu tarin kwalaye, sun keɓe a larabci kawai zuwa karanta ko ba da larabci da ba larabci ba, a mu'amalan mutum yana kira ne zuwa ga addinin Allah. Kamar dai yadda lamarin ya bayyana kuma zai sake bayyana haka. A taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya wannan da'awa zuwa ga Allah hanya ce ta annabawa, hanya ce ta manzannin Allah, da kuma waɗanda suka biyo waɗannan manzanni da kyautatawa har zuwa ranar alƙiyama. Na tabbatar babu wani abin bautawa na gaske sai Allah shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya a gare shi, kuma ya bayyana wannan addini nasa akan addinai duka, ko da dai mushrikai ba su yadda ba, amma Allah ya riga ya yanke haka kuma ya auku. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu manzo ne na Allah, kuma shi ne cikatun annabawa gaba ɗaya, shi ne abun koyi ga duk wani mai kawo gyara. To Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Wardallahumma ani sahaba, Allah ka yadda ka daɗa yadda ka ga sahabban manzon Allah gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu, da wanda suka bi waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa zuwa ga ranar alƙiyama. Ya ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah bisa cancantar jin tsoronsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. ‘Yan uwa musulmai, magana akan da'awa magana ce akan addinin musulunci, magana akan masu da'awa magana ne akan mutane na Allah keɓaɓɓu, zaɓaɓɓu daga bayin Allah. Wala in kana alhadithu, ko da dai magana in muka yi magana akan waɗannan za ta yi tsawo kuma takan yi tsawo, wa ya tasha'abu, akwai ta da rassa-rassa, duk ƙyale su za mu yi. Wa huwa bi mujmalihi nafi'un wa mufidun. Li'annani sa'aqasiru, dan takaita alhaditha, magana a gurguje huna ala umurin, akan al'amura. Kamar dai daga cikinsu akwai mun yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na 11, har na 11. Yau za mu tashi a na 12 ne. Na 12n shine haka: wattamizu baina ashabil haqqi wal batili, bambancewa tsakanin mabiya na gaskiya da kuma mabiya na ƙarya. Wannan lamari tuntuni ake tafiya da shi, tuntuni ƙur'ani ya yi bayaninsa. Akwai mabiya na gaskiya, akwai mabiya na ƙarya. Wasu sai an daɗe, wasu take za ka gansu. Za ka ce a aikata kaza, take za a juya a aikata wani abu daban. Wasu sukan ba da rata, annabi kan daɗe kafin a juya, amma aka tashi juya sai a juya addinin gaba ɗaya. To haka du'atu ma abun ke samun su. Labari ya zo ga daga ɗan Mas'udu radiyallahu anhu, inda yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari.
Wanda ake gaskatawa ne. Yace ma min nabiyyin yub'athu yab'athuhu Allah min ummatin, babu wani annabi da akan aiko shi daga wata al'umma cikin al'ummu kafin ni zuwa kaina, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face ya kasance yana da sahabbai daga al'ummarsa. Hawariyuna su ne ashabu ya'khuzuna bi sunnatihi takhlufu min. Zaka suna kira ayi nafila, nafilfilu da lada, in ka same su ba sa nafilfilun su. Za ka samu suna kira a yi azumin nafila na da lada, ba sa yin wa'annan azumin na nafila. Za ka ji suna kira a yi sadaka, subhanallah, su ba sa sadaka. Kuma a ce ko da ba a ce ka yi irin nawa ne ba, ka yi irin abin da kake iyawa. To ai kaga sun rusa da awa gaba ɗaya. Ko wani ƙaramin abu in kuma babba, za su yi kira a yi aikin addini, amma su ba sa aikin addini. Akan ce ka tara kuɗi, yau ga kuɗi za mu tara ma, ka tara mana, za mu ba da dubu kaza kaza kaza, ka tara mana. In an bibiya sai ga to in an tara an gama, to ni nawa za a bashi? Bi su ha'ula'i ba za ka yi aiki ba sai an baka percentage. Aikin Allah ne, mahaliccin da ya halicce ni shi ya halicce ka. Na ɗauki ₦1,000 na ce gashi nan a ba da, wancan ya sa dubunsa, kai kuma ka ƙirga ka gama ce to me haƙina, ina ka ga haƙi? Idan kai ba bawan Allah ba ne ba, ka fita daga cikin mu ka ajiye mana. Au to ai ba mu san kai ba bawan Allah ne ba ka shigo. Mun ɗauka da kai ma yadda muke bayin Allah bawan Allah kake. To ku biya shi wannan, daga nan ku cire shi gaba ɗaya. Ba shi kenan ba. Yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'maru. Kuma aikin da suke aikatawa suna aikata abun da ba a sa su ba. To idan irin wannan hali ya taso, in ka dunkule shi dai sun taso bayan Allah da gaske da suka riƙa da kyau, sun gyara ƙasan, sun gyara masallaci in masallacin ne, sun gyara makaranta ta rayu. Masu tasowa in suka taso daga baya, sai ga su kuma kwabbai suke bi, suka damalmala duk abin da ya gabata, sun yi maganganun da ba haka suke ba. To da an gane ai sai ce to yanzu in muka samu irin haka ya za mu yi? Ya same mu da kuma zai ƙara samu mu nan gaba. An gyara abubuwa na tafiya yadda ya kamata, sai ga wani ya taso kuna kallonsa ya ce ba haka za a yi ba. Ya juya, ya burkuta, a'a, ya watsa, ya damalmala hanya. Me ya kamata yi? Masu mutuwa, mai mutuwa ya mutu. Kaga ba zai taso daga kabari ba ya zai ce kai wane baka da gaskiya, ajiye musu kaya. Kuna kallo abin da aka tara za su cinye shi a banza. Suna magana tun kafin lokacin Allah ya kai mu. Idan an toshe ko ana yanzu, ai mutum daɗinta ba zai dawwama ba. Ko? To shikenan. To ku kuma yanzu in gashi ƙiri-ƙiri abin ya taso, me za ku yi? Ba ku gane ba. Kuma dole ana son sai kun gane. An gyara komai, an dasa komai, an tsara abubuwa, masha Allahu. Me ake nema da wayannan abubuwa, ya za a haɓaka su? Tunda mutum ɗaya za mu zuba wa ido, in ya gama shi kenan addini ya tsaya, mu me za mu ƙara? Mu me za mu goya? Mu me za mu dasa a kusa da wannan abu? Yi bunƙasa, ya haɓaka. Sai wasu suka zo suka zama wasu ƙadangaru na bakin tulu. Shin zuba masa ido za a yi? Mutane mutabayira. Annabi bai bar maganan ba, sai ya ce ga yadda za ku yi. In shi ne ya gina ya gama, wasu suka zo suka za su canza wannan hanyar. To Da za a yi faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Wanda ya tsaya ya faɗa da su da hannunsa mumini ne. Sha ai yadda ake wannan abu ba za a canza shi ba, sai dai a ƙara shi. In ba za ka iya ba, cire hannu. Ya tsaya ya ba da rayuwansa, aka yi faɗa akan sai an bar abun nan inda aka ɗora shi. Wanda ya fito ya ce ko dai a yi shi na daɗin nan yadda aka tsaro, ko kuma a yi wacce za a yi. Misali na ce maka, a ce to yanzu ga azuzuwa an yi guda 20 da wani abu ko 50. Shi kenan sai aka samu su 'yan tsiraru suka ce ainihin a mayar da ita ta boko. In Allah ya kai mu da yamma a yi islamiyya. Sai haka za a yi ce to an yi haka ba a canza ba. Duk wanda ya zo ya ga ana wannan makaranta ya san ƙur'ani za a karantar, sunnan manzon Allah za a karantar. Boko bai wuce a yi irin na haya Islamic wanda gwamnati ta ce a yi, tunda akwai darasin turanci, akwai na lissafi. Amma a juya ta gaba ɗaya a ce an mayar da ita ta boko. Wata kalma irin mai ɓata ran na ce science za a yi. Don nan sauran abin da ake shi ba science ne ba. Duniya za a koma gina in ana lokacin karatun ba maganan a sa wani Allah, ilimi kawai za a koyar, tantagayen ilimi. Don in an ce Allah, an ce annabi, ba ilimi ne ba. Wannan na ƙasa ne. Ba falsafa. Falsafa, filosofa ya fi annabi. Don yanzu a wurinsu Aristo ya fi annabi. Aflatun ya fi annabi. To yanzu a mayar da ita wannan makarantar haka. To sai ku sa ido. Shi kenan, ku sa ido. Za mu haɗu a lahira. Da waɗanda suka ba da dukiyar aka yi. Jama'a ne, me za ku yi nan karatun addini? To an gama, gashi nan. Me za ku yi nan karatun addini za mu yi? Gashi nan. Ya aka yi na ga gini ya tsaya? Ce a ai babu kuɗi, ya ce ga kuɗi. Mutum zai wuce, yaya aka yi na ga ginin nan ina tafiyan hawaii ne? Ce yan kuɗi ne suka za, ce ga miliyan kaza ku ɗora. Maza a ƙarasa, a ci gaba da tarbiyya, a ci gaba da kaza. Tarbiyyan addinin musulunci da yadda za a yi. Shi kenan wani zai ce a canza, a nemi kuɗi kawai. Da yanzu a sun aka ce ɗaliban nan da suke a nan kusan mutum wajen sama da 1,000, 50,000 50,000 sau 1,000, ya ka gani miliyan kaza za a zauna muna, ba sai a gina wasu makarantun ba, ba sai a yi kaza ba, ba sai a yi kaza ba. Gwamnati ta yi budget ɗinta na boko ne, inda ilimi ne. Jiha ta yi budget ɗinta haka, local government sun yi budget ɗinsu haka. Attajirai ba su buɗe manyan makarantun da ko ina a duniya za a kara da su. Boko suke buɗewa. Ɗan wannan ɗan ƙaramin waɗannan bukkokin mun gina mu koyar da addinin musulunci, mu koyar da shi ma ku ce a juye shi koma can. Ba ku shirya ba. Tare da misali za ka ga wasu jihohi sai da ta kai an raba makarantun nan na haya Islami da na boko daidai da daidai. Duk inda aka yi makarantar boko, to za a yi makarantar haya Islami a wurin. Duk inda aka yi makarantar boko sai an sa haya Islamic a wurin. Daidai haya islam, daidai makarantun boko. Haka suke tafiya kafaɗa da kafaɗa tun lokacin da aka yanka wa Najeriya cibiya. To yanzu a ce a canza mu koma gabaki da islamiyya, sai dai a koma da yamma. Da yamma bayan ƙarfe 4 in an yi sallar la'asar. A je haya haya haya, a kira suna, an gama kiran suna sai a yi menene, sai maganan kuɗin makaranta, kun kawo ko ba ku kawo ba, wanda ya kawo a kore shi, bai kawo ba a kore shi, wanda ya kawo a haɗa a ƙirga a yi wane ne, biyar ta yi, a yi du'a'i, a watsa a tafi gida. Haka za mu yi karatun addini? Yaran nan su zama ba su san wani karatu ba sai irin wannan, su zo su wuce jami'a a haka. Su je su tadda duniya tsirara. Ai sai abin da hali yayi. Wannan na muku ne ala sabilil misali. Duk wanda ya kazo ana koyar da wannan addini yana tafiya da sai zai ce a canza, ko kuma ya canza kawai. To annabi ce inda ya zo zai canza, ainihin man jahadahum Wanda ya yaƙe su biyadihi fa huwa mu'min. Wa man jahadahum bi lisanihi, wanda ya fito ya faɗa musu gaskiya tun da shi ba zai iya yaƙa su da hannu ba, fa huwa mu'min. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda ba yadda zai yi sai dai ya gani ya ci jiyatsa, fa huwa mu'min. Wa laysa wara'a dhalika min al-imani habbata khardal. Muktasar al-Mundhiri. Na uku, na 13. Walidha famin ahadafil da'awati, daga manufofin da'awa, wa mas'uliyyati du'atu, da amanan masu da'awa, ta'limul jahil. Allah sarki, idan ka san ahalari da aka ce wane ne malaman sunna, wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad, alladhina yadulluna ala ta'atillah. Aikin su kullum nuna wa mutane bin Allah, nuna wa mutane bin manzon Allah. Wannan shine aikin mai da'awa. Mai da'awa sai an tara masa jama'a, bai koyar da mutane da safe, bai koyar da su da rana, bai koyar da su da daddare. Haka laysa bidai. Wannan amana ne a kansa. Liman kake, na'ibi kake, wane ne kake, to labudda da'awa. Sanar da jahilai ina waɗanda ba su sani ba, a fahimtar da su addinin Allah. Wa tadhkiril ghafili, da faɗakar da wanda ya shagala. Wannan shine aikin mai da'awa. Wa'annan jama'a sun shagala, sun rafkana, to a tunatar da su. Wal hiwaru ma'ashaki, na uku kenan ko, da ja in ja kan mai kokanto, wanda shi yana shakkan addinin, yana shakkan ilimin, yana shakkan maganan da aka ce. To shi wannan za a yi ja in ja da shi har Allah ya fahimtar da shi. Wa yunsharul khair bid da'awati, na huɗu kenan, ana yaɗa alheri na duniya da alheri na lahira a wannan da'awan din, a tsarin tafiyan da'awa. Ga hanyoyin da za mu bi mu ci nasarar duniya, mu ci nasarar lahira, kuma da'in nan ya wuce gaba ya buga musu misali. Ga hanyoyin da za a samu aljanna, a karanta su a gane, da'in nan ya wuce gaba ya buga musu misali wajen aikatawa. Wannan shine aikin du'atu. Wa yuqamul adal, kuma a tabbatar da gaskiya, ba san kai. Ba zai keɓe 'ya'yansa ba ko wasu wanda yake so, haka zai ɗauki mutane bai ɗaya da shi da su. Wa yuhasirul batil, a bi ta ko'ina a zagaye ƙarya. In an zagaye ta an hana mata sakat, wata da makaryacin ma shi kansa. Wa tashihul mafahimil khati'a, da saita wasu fahimta da aka yi na kuskure. Ka ku ɗauka wani abu da ke kawo facen nesa. A'a, misalin aka waye gari mutane na sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu akbar, Allahu akbar, ce kai, ba ka aka ce ayi sallah. Allahu akbar ɗin ku kansa akwai kuskure, ya kamata a faɗi shi cikakke, Allahu akbar. Ya kamata ruku'u, in an yi ruku'u a yi shi yadda ruku'u. Ya kamata a bambance tsakanin liman da mamu. Ya kamata a samu gab daga aiki zuwa aiki. Ya kamata a samu masallaci a nitse, ba hira a masallacin. A'a, babu ƙaran waya. Ko da karatu ne, ai ba za a haɗa karatu da karatu ba. Ana cikin misalin irin wannan huɗu ba sai ga can sai ka ji wani ya ce ya ayyuhal ladina amanu kaza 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 kaza, ce subhanallah. Ko kuma ka ji wata kiran sallah tana Allahu akbar Allah, sannan tashi. Wajibinka wannan kuskure ne ka shigo masallaci da waya a buɗe. Kana zuwa gate, daga gate za ka ɗauko. In sun kai nawa wayoyinka, ka ɗauko wannan ka ne ka toshe, ka ɗauko wancan ka ne ka toshe, ka ɗauko wannan ka ne ka toshe, ka mayar da su, ka ɗauko wannan ma ka ne ka toshe, ka gama tattoshe hancinsu. Daga nan ka tsallako ka shigo gate. A yanzu Kana cikin saha min sahatillah, kana cikin sarari daga cikin sararin wurin Allah, inda ba ko ina wurin Allah ne, amma masallaci na daban ne, kuma saya aka yi ko bayarwa aka yi ko kyauta aka bayar, tunda akwai attajirai masu imani zai iya ɗaukan floating ko filin miliyan 100, ya ce wannan gashi na Allah ne, a yi min arziki, a taimake ni a gyara shi. Gyara shi shine samuna, barinsa a mace shine asarata. Ina buƙatar al'umma ku haɗu ku yi wannan. Suka ce mun karɓa, mun yi ma alkawari za mu ci gaba da raya shi, kuma za a ci gaba da raya shi har zuwa ranar tashin alkiyama, in wurin ya kai ranar tashin alkiyama. Don ba mamaki nutse ƙasa, ba mamaki wata jaraba da masifa ta zo ta tada garin gaba ɗaya zama tarihi. Akwai garuruwan da suka tashi. To amma dai ka bayar da shi kai hubusi ne, fili naka ne, amma abin da ake ciki aikin Allah ne, ladan za a dinga baka kamar haya ake baka. Amma yanzu misalin wa'anda suka taru suka sai nan, da mutumin farko wanda ya fara ya zama zakaran gwajin dafi, kana magana ana magana, bayan dogon wani rikita-rikita da ya gabata babu lokacin kawo shi, ya ce ga fili na guda uku. Da ɗaya an samu rikici a ciki, amma uku lafiyayyu ne. Kaga koyaushe ya zagayo ya ji ana karatun Ƙur'ani, ga maza jibgi shiru, ga mata jibgi shiru, sai dai koma gefe shi ma ya shiga sahu ya ce Allah ya karɓa. Shi yasa yadda ke ji a ransa. To kowane musulmi na da kishin irin wa'annan. To saboda haka nan wannan gyara wa'annan mafahimu, surutu a masallaci, guje-guje a masallaci, ɗaga murya a masallaci, hira a masallaci, kai hatta za ka samu masallacin da ake jin rediyo a ciki. A ɗakin Allah fa, ba kunya, ba tsoro, ba tunani ma akwai wani mai kallon sa wai shi Allah. Ya buɗe labari a fara da jigijim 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 a gama, sannan ya ɗauko ƙya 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 ƙya, sannan ya ɗauko ya magana. Ce kai, in dai fitsararre dai irin wannan ƙarshen fitsara kenan. To kaga wa'annan dole ta sai don mafahimu ne ɗauka ko wata fahimta ce daban sabuwa. Muna nan akan asalin wanda muka samu iyayenmu akai, amma ba mu ɗauki iyayenmu annabawa ba wai ba sa kuskure. Sun yi kuskure, amma dai a yanzu ba mu san ba gaba ɗaya ne yake kuskuren ba. Dan sun yi kuskure, sun yi daidai da yawa. To daidai ɗinsu shi muke ɗorawa a kai. Inda muka gano sun yi kuskure sai mu ce Allah ya gafarta musu. Wannan abu ga inda ya kai kuskure, ga asalin inda yake, sai mu dawo kan inda daidai ɗin yake, ba tare da mun musu terere ba, mun musu tonon asiri sun yi kuskure ba su sani ba, su jahilai ne, su ne ce Allah ya sauƙaƙe. Ba mu haka. To shine tasiru mafahimin khati'a. Ba mamaki kullum kana iya tsayawa a ce a'a, ka dan gyara tsayawanka. Ba mamaki ka tsaya ka yi rubutu a ce malam tsaya sosai kamar mutum. Ka tsaya cikin annashuwa, ka san kana gaban Allah ne. Ba ni za ka kalla ba, wanda kake tsaye a gaban shi. Ni zan wuce muku ne yanzu, in wuce muku mu je mu gaida Allah nan mu yi kaza mu bautata masa. Amma inda za ka tsaya, ka tsaya tsam sama da yadda kake tsayawa gaban shugaban ƙasa. To saboda haka na amma baka zuwa sallah a gaji, kana zama a kwacin, kana tsaya ka fara bacci, kai nisa. Wannan baka girmama Allah haqqa qadarihi ba. Ma qaddarta Allah haqqa qadarihi. Har za ka tsaya a gaban Allah rakwacin har gyangyaɗi ka iya yi a gaban Allah. Hai, in awa nawa ne? Sai ku wuni gaban shugaba, za ku ga shugaban ƙasa ya ce a ce muku sai gobe, ku yi ta godiya. Yanzu gobe za mu gan shi, mun gode, mun gode, a jaddada muku. Kuna murna, amma wai ɗakin Allah zai ga mutum yana sai ina ne inda za a yi masa shaf shaf. Idan aka wuce wani ɗan lokaci da ya auna shi shine da iko da masallacin, in aka wuce lokacinsa sai ya kalli abu. In ya murɗa ya murɗa ya ga takashi sai ya samu ɗan uwansa ka ce, malam, ƙarfe nawa ne ake sallah na masallaci? Ce subhanallah. Al-islam ba da al-islamu gari.
Fa sayaudu gariban aw naqulu ha huwa qad qada gariban. Har za ka je masallaci da awoyin da za a yi maka sallah a ciki, in ba a yi baka tashi ka fita, ka daɗe baka fita ba, sai ka je wajen masallacin ku wanda ka gina, ka ba liman umarni, to kakka wuce ƙarfe kaza. Saboda haka nan tasihul mafahimil khati'a wa yukshafu zayful mubtilina. A fito a tono duk kurakuran maɓannata da suka zo suka cuccusa a cikin musulunci. Wannan ba musulunci ne ba, a cire shi a wannan ga inda suka ɗauko shi a cire shi a wancan ma ɗauko shi a kai a cire shi a wannan ma a cire shi a wannan shine aikin du'atu. Wa tunsharu biha a'lamu sunna, nan za a bayyana ayyukan sunna. Wa tuqma'ul bid'a, duk wata bid'a a take ta, don dai kam'u ba takawa ne ba, a kwankwatse ta ta inda ba za ta tashi ba. Bayan an taka sai dai a yi mata takawan kyankyaso da ake da takalmi a rumurmusa ta. Wa yuhadharu min ashabi shahawati, a gargaɗi masu son rai, masu sha'awa, a ainihin wal ahwa'i. To wannan dama su ne hanyoyin da'awan nan masu ɗan yawa masu faɗi guda 15. Nan hanyar da'awa ne, fikira ne aka ce akan da'awa. To idan muka dawo kayan da'awa, wasa'ilu da'awa, wa an wasa'ili da'awati, su kuma yuqalu ainihin kalamun kathirun. To ai hanyoyin da'awa ma magana ce mai tsawo. Wa yuqtarahu wasa'ilun nafi'a, ana kawo hanyoyi masu ba da amfani bi idhnillah. Hanya dai ba za a ce ta farko ba, daga cikin hanyoyin ake magana akwai laccoci. Sai dai idan aka ce maka lacca, muhadara, muhadara fa ba karatu ne ba, faɗakarwa ne. Ga aikin da ke wajaba a gare mu, ga aikin da ke wajaba a gare mu. Lokacin ba za ka je abu a muhadara take ka je ka ce za ka yi aiki da shi ba, sai ka nemi yadda za a yi aiki da shi. Dole sai ka koma wurin malaman addini sun maka bayanin al'amarin, iyakacin su faɗakarwa. Don haka nan ba za ka je ko ba komai, ni dai ina zuwa muhadara, kana ta yawon muhadara ka aka ga tsaya kai karatu sosai. Hanya ce tabbas mai ba da fa'ida, amma ba hanya ce gaba ita kaɗai ba. Wadurus haka karatu darussa, wannan shine abun nan ne. Wannan dawa haka tare-tare inda aka yi wani taro da sauransu, to ya kamata ku cusa addini a ciki, a yi kira a ciki, a yi amfani da wurin, kada a watse sai an fitar da wani abu mai ba da fa'ida a wurin a addini. Ba a soke addini a taro a ce za a yi nadawa a tattauna, yan anguwa sun haɗu, yan menene sun haɗu akan wasu matsaloli masu mahimmanci, to gaba ɗaya ku ɗora su akan tsarin musulunci. A samu wata fa'ida, kada a tsara abu kawai ba addini a cikin anguwa ce ta duba ta yi kaza, ba a sa masu addini a ciki ba. Wal mau'izatil hasana, wa'azi kun san shi da akan taro a je gari kaza da safe da daddare ne da wane ne diga sunan. Wa tawzi'ul kutub, daga cikin da'awa akwai raba littattafai. Yau ka duba in ka kalli yan hagu wanda komai nasu hagu ne, tafiya da hagu ne, cin abinci da hagu, sannan ga abu dai mai biyo bayan, kun dai gane abin da nake nufi. Yau kana shiga mota kace kana buƙatan can gangaren wajen ina za a ce Enugu ko Akwa Ibom, in za ka je can ka ga yadda ake raba takardu da kalanda. Ka ɗauko kalanda ka ga an sa ƙaton kere a daga sama har ƙasa, a ce Alhaji ga wannan tashar ta ce a baka kyauta, a girmama ka, babban mutum ne kai, ga pamphlet kaza a baka, ga pamphlet kaza a baka, sai ka haɗo pamphlet kafin ka je ka dawo sama da guda kaza. Mu ko saboda talauci, kai Allah mun gode ma da ka yi mu haka, ma muna roƙonka ka canza mu. Yanzu huɗu ba sai ka saya da kuɗin ma ta ƙare. Kaga mutum yana neman huɗuban fa, dan Allah malam ba ni wannan huɗuban ɗin, ina son abin da ce a wani wurin ba ka bani ba ce akwai wurin photocopy ana ce akwai je yi photocopy. Wani wurin kana zuwa da aka da Allah kawai ka tauna huɗuba, wannan huɗuban rana kaza ga ta babu, to ba kuɗin da za a yi.
Sai dai a yi wani abu wanda ke ne ƙarfi da yaji. A karanta abu wani ce shi wallahi ina me yake da suna ina huɗuba da ita, shi yana samun kaza kaza da ita. To ai ya kamata ce to duk wata huɗuba ma ga sunan barkatai. Ba wanda in ka bashi ina riƙe da wannan ka bashi ya ƙara, ka bashi wata ma ya ƙara, shi ya tara zai a'a. Tar dai guda ɗaya dai a ce mai ce wani gata, wani gata, wani gata. A samu a ce ana huɗu wannan za ka zo in abun da aka karanta rana ita in ba gane ka zo ma ce to ni fa rana ita ne nake da matsala. Sai addu'a amsawa inda za a iya amsawa, ba da haka za mu iya amsawa a haka ba ma sai lalle wurin huɗuban ba. To amma ga ba malam. Ga littattafan da muke son karantawa babu. Yau in ka dubi mudawwana wannan babu yanzu. An sa ta babu. Muna neman me yake da suna za mu fara karatun mun karanta muna karanta amma za mu fara sashi a layin karatu na musamman ainihin littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo. Muktaratu din ba a ganin su, kuma aka dinga ma bayar da su a juye. A tara guda kaza guda shida, a tara wane ne guda kaza. Lamarin din dai da ganin abun baya ranmu, kawai abu ne mutum ikan yi shi a jahilce, a ɗimauce. A haɗa ma kofi guda biyu iri ɗaya. Muna neman nuniya irin wani nema da kuɗi ake neman ta, wanda yadda take da ilimi, yadda ake fa'idanta da ita, da yadda ake ta kai a buga a bayar kyauta. Ta dace ta kai a buga a bayar kyauta. To ai waye zai bayar, wa yake da kuɗin? Malam da wanda kake gani masu kuɗin nan masu malam holon ne ba kuɗin gaske ne ba. Riga ce, wata ma bashi ne. To mutum na sake da rigar bashi kace da Allah zo ka buga mana littafin da muka ce muna buƙatar mu da wannan wani can wanda yana tsammanin buga halari ne. Yace zai buga maman shi ko kakashi ne. Malam aka bi shi da yake an ce guda ɗaya dubu nawa ne na manta. Wanda nake amfani da ita ɗin nan. Ba wani ya karɓa ba daga can Kebbi. Zai buga kakashi. Shi na manta adadin kuɗin guda ɗaya. Juzu dai 11 ne. Ko za ta kai 50,000 ko 70,000. Ya kalla ya ce malam a jira ni. Malam insha Allahu a jira ni. Kai wannan jiran sai an buga wannan za mu yi, kun ga ku nemo wacce mai kutu-kutu ɗin. Ita ma mai kutu-kutu ɗin an wawashe ta. A yanzu aka ji ana neman ta aiki ne. Ga nuniyan nan muna buƙata a ce kofin kowane na Usaimin mu same shi cikakken wannan ma mu da kuɗi muke neman shi. To malam babu. To ya za a yi? In za ka ga misalin ka zo in an jima nan za ka zo za ga yara suna gane karatu yadda ya cancanta, kuma in za ka suna ta tambayan kalma kalma ai sarar tafasir ɗin nan ai ya kamata ce ga inda ake bayar da shi can. Ko a Tudun Wada ko a unguwar sarki ko a menene duk wanda dai karatu za ka yi, karatu za ka yi ce ɗauki gashi. Kuma karatun yake bil haƙi biyo shi har gidansu ka gani. Malam babu. Babu, babu, ai yasa ake cewa aka ce inda musulunci zai samu 1 bisa 1000 da ake ba wa kiristoci da an yi aiki. Sun ninka mu a taimakon addinin su sau 1000, mu muna da 1 bisa 1000. Shi ma ɗayan ana taɓa ba. Tun da ban iya faɗin kalman ba, ma kun gane ko me nake so in ce? Babu idda aka fi talauci a duniya a addini irin cikin musulunci. Ba rowa, inda rowa ce mana ba irin yadda aka mai da mu marowata. Da ba haka ake ba. Dubu in an kasa dubu masu bincike sun yi ka dubi kila ba magana ce nake da ka ba kwatanta wani a faɗi aka yi. Masana ne suka faɗi. Al'ajini hatu menene?
Asnad makr salasa.
Makar ajihasa a cikinsa ne masu bincike a duniya suka ce musulmai ba su kai ɗaya bisa dubun taimakon da ake ba wa kiristoci ba na duniya. Mu ne marowata na ƙarshe. Amma ɓangaren addini, buki kan mun san ana kashe buki in za a aurar da ya, ana kashe kuɗi. Har gasan jiragen sama ake. Amma addinin mu littafin da za mu karanta, kai ma an daina karatu an koma ga idan Allah waya ta wadata, waya ta wadata. Wani littafi, duk littafin da kake nema akwai maktaba shamila. Komai akwai a ciki.
Don an ɗauke wuta fa ba canji, ba caji. Sau nawa za ka dinga abun caji babu, duk an haɗu kuma wayan lokaci guda wani wurin ya gutsure a ciki, a wani gari ka sarrafa ka sarrafa babu. Allahumma wala. Wa baina zumala'il amali, a je a raba tsakanin abokan aiki. Ina tuna Allah ji kan Bello da Mamu, ko karatu aka yi in dai ya kaɗa mutane ya kaɗa mutane sai ya ɗauki hoton wurin. In ya samu abokan sa na abin da ke kai musu kenan ce ka yau mun yi wani karatu a masallaci. Kaji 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 kaji. Ana mamaki ce ga ma wurin. In kana son ga photocopy wurin iya shafi. Sai ya ɗauka kaga yana ce ta da'awa. Iya shafin yake in dai ya baka sha'awa ka iya karantawa gashi. In menene gashi tunda babu wadatattun kaset ballantana ishe zai dinga ainihin abun nan. Kusan shi ma can ɗin za'ufa talibu wal matsalu. To kuma zai yi tsada, za a kashe kuɗi da yawa. To haka abokai, duk abokan da aka same su ga abin da muka yanzu ba gani ba su da yake sun tsallake rediyo ya samu ya tsallake, BBC ta tsallake. Dole ka tashi da safe. Karfe nawa ne? Ake sallah asubahi dai shida ko? A shida saura. Biyar shi ma'ana shida saura, 5:20 ne ko?
Mm.
Eh?
5:20.
Kusan biyar da biyar ma na yin sallah asubahi.
Mm.
To daga lokacin za ka zauna ita ko BBC ƙarfe nawa ne? Duk kun ɓoye ne. Ai na san kuna ji. To haka za ka zauna kana jiran su su yi labarin su gama in ka tashi ce kai shekara kai yau fa na ji an yi labari. Ka ji wata shegantaka da shugaban ƙasan kaza yi faɗi. Kai fa mai tallan BBC ne. Amma ba za ka yi tallan addinin ka ba. Idan ka tsaya yadda ka so in aka yarfa ma ka riƙe shi kenan addinin ku babu gaba ɗaya mun taru mun kashe addinin ɗin. Ba mu tallata shi ba mu ma san shi ba balle mu tallata. Amma ka samu ka tallata harkar mulhidai. Labarin nan la yuthminu wa la yughni min ju. Kuma har malaman addini. Ka zauna kana hoton su dole ne lokacin na yi daga BBC ka gangara, daga America kai ka gangara, daga nan daga nan daga nan shikenan haka za ka wuni a wannan ra'ayin da ya fito a gidan rediyo nan ba ka da ra'ayin kanka. Ko kafiri ya san wannan na ƙasa ne. Ai su sun fitar da wani tsarin da kwata-kwata mutum bai sauraron wa'annan kafofin watsa labarai. Akwai wanda zai saurara in ɗan siyasa ne kai za ka saurara dole tunda sana'ar ka ce. Kila ko za a yi ma sharri, karama sharrin da za a yi ma, to kai ku banza a ofi fa, me alaƙan ka da shi? Ba ka da saniya ka sayo da baibayi ka aje. In ba rashin hankali ba na ƙarshe ka bari ka yi saniyar tukuna. To saboda haka nan haka wannan wajen munasabobi inda za a kai hanyoyin isar da wannan da'awa. Wa fil munasabatil amma haka wuraren isar da da'awa, sakin da'awa a wurare munasaba inda wani abu ya taso na gaba ɗaya. Duk abin da aka juya aka gurza to maza maza masu addini kuna riƙe da shi. Ta ko ina jefa naka nan, jefa wannan nan, wurga wannan nan kafin munasaban ta kwashi. Ba shi isa ma ai cikin sai dai a sa walima da wa'azi da ake a walima a ce munasaba ce. Ga wane ya zo, ga wane ya zo, ce wane yi mana nasiha. Domin kana riƙe da kayan da kake so mutane su akwai tarbiyyar da kake so ka, akwai wani abu da muke so wane yi mana nasiha kaza. Dan sai a sassake su, munasaba ce. Cikin birane, ƙauyuka ne, almanatiqan na'iya, wurare masu nisa. Wa abaral kitaba wajen rubutu fi wasa'il ilam aw al-baramiji al-miza'iyya ko miza'a ko shirye-shiryen wancan kafan ɗin, don cikinsa akwai sharri akwai alheri, amma sharri ya fi alherin yawa. Wa fit tajammu'ati haka wajen tare-tare da aka samu ashababiyya na samari dukka a tanada dole a fitar da cikin ajandodi wani ajanda mai muhimmanci na addini da za a gabatar a ciki. Aw dur ne ba duna ba ne ba. Aw durur ri'aya ko gidaje inda ake ba da tarbiyya, gidajen tarbiyya, wuraren gyara kamar misalin gidajen irin kangararrun yara, ka je ka gabatar da wa'azinka a nan, ko gidan prison nan ma wuri ne da za a je a isar da kira. In ka ga yadda wa'incan suka riƙe gidajen prison inda suke isar da saƙonni, ko kuma a'a wannan ƙungiyar nan da aka yi ta musamman na karyo kaifin matasa A nuna musu addini ba ka samu musulmi a ciki. Sai dai su ne kullum su ne a ciki, su ne a ciki. Mu kuma abin da ke damun mu kila zai yi rashin bin ka'ida. Ka'idan in ka biyo ta za su baka. Amma in baka biyo ka'ida ba, yanzu kawai ka tashi ka ce ka tafi gidan tudu za ka je kai musu wa'azi. Ya za a ya ƙyale ka? Ya kamata ka samu masu zuwa. Sannan su ce maka ga ka'ida, ga ka'ida, sannan ka zauna ka bi wannan ka'idan ka tabbatar da ka cika ta. Kana zuwa buɗe ma ƙofa za a yi. Ka je ka kai abin da kake so ka kai musu, abinci za ka ba su, menene za ka yi musu, har da kanka za ka ce to zan kai musu abinci kaza a caji. A duba, a duba, a duba, ce shiga da abinka. Duk inda ka je a duba, sannan ka je ce me za ka zan musu wa'azi akan tarbiyya, zan ja hankalinsu akan ainihin su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ce to shikenan. Tunda ba kai kaɗai za ka shiga ba. In ka shiga aka je abin da ka faɗi, kaga gobe kai tsaye za a baka kauce, amma ka bi su ka'idoji. Wal istifadatu da fa'idanta min dakhili arwiqatil mustashfiyat, shiga asibitoci. Shi ma idan ka shiga yanzu asibiti haka baka biyo ka'ida ba, zazzagin ka za su yi ƙarshen ta. Kuma ka ga fasto ya zo ya wuce, ya bi ka'idar ne. Mu akwai daga cikin abin da ke na ƙasa mu rashin bin ka'ida. Idan mutane suka zauna suka shimfiɗa ƙa'idojinsu kaza, idan kana son ka shiga harkar su dole ka bi ƙa'idojinsu. Idan baka bi ba, ba za su baka ba. Ƙarshen ta ka ja wa musuluncin ma magana, ka ja masa a ce tashin hankali ka zo yi, mai ka zo yi, ce a'a, duk takardar da ake nema gata. Saboda kanan ka ga duk wanda ake gani an baka izinin duk abin da ake izini za ka isar da da'awa. Wa guraful marda, haka ɗakunan marasa lafiya. Wani zai iya cewa ce to ani na tashi za je zan tafi an hana ni shiga. Sai an ka bibiya kila rashin wannan abun nan din ne. Wa fil fanadiki, haka ko su hotel hotel nan ma wurin isar da da'awa ne. Wal istirahatil mu'ajira, da lokutan hutunka duk kai amfani da su. Za mu je to za a je ƙauye kaza, wanne gari kake so a baka? A gari kaza muna da makaranta a wurin, amma ba mu da malami kaza, ba mu da malami kaza. To shi kenan a cikin darussan da ake wanne za ka iya koyarwa? To na ba da zan je in koyar da ko da lissafi za ka koyar. Zan je in koyar da lissafi, lissafi na iya, zan yi wata 2. Shi kenan sai a ce ma gashi gashi gashi, je ga takarda ka bashi. Kana zuwa wurin an san kai amintacce ne, ka je ka zauna ka koyar a wata 2 nan, Allah ya baka lokacin ka na wata 2. Wastithmaril awqatil khairiyya, da haɓaka lokutan alherin ka al'amma fi da'wa ila Allah wa ila ghairi dhalika min alwasa'il allati qarabat mi'a, hanyoyi sun kusa 100, wasu ma suna cewa sun haura 100. Wa fawqa dhalika kullihi, banda wannan dukansa, fa hunaka wasa'ilun, akwai hanyoyi wa'inda suke mutane na raina su na da'awa da'awiyya, kada yakfalu anha ma yusriha, mutane kan shagala daga gare su, gashi ba wahala suke da shi ba. Wa adamul kulfati fiha wal iktidari alaiha, suna da ba wahala, ba za a kashe kuɗi da yawa ba a cikin su. Wahina yakunu alhadithu an wasa'ilid da'awa, tunda dai ana maganan hanyoyin da'awa ne, la budda min al isharati ila ahamiyati tajdidi, sabunta hanya. Akwai hanyoyi, hanyar tana da bukatan a jaddada ta fi wasa'ilin bi shakalin am, a yi ta daidai irin yadda zamani ke tafiya. Wala budda min alqana'ati. To duk fa mai wa'azi ba makana ba makawa daga wadatuwan zuciya. Ba ka wa'azi da roƙe-roƙe. Ka yi wa'azi ka gama ce to yanzu ga ni Inugu, taimaka min zan yi kaza. Ko kuma anguwa kullum ka samu wannan Alhaji, gidana babu abinci, ka samu wancan ainihin ina buƙata zan je in ziyarci iyayena a gari kaza saboda musulunci. A ina ba za ka yi da'awa da haka ba. Dole ne ka zama ka wadatu da zuciyarka, ba ka neman komai wurin kowa sai wurin Allah. Yau in ba haka ba za su daina ma hankali. Annama saluha li zamanin, abun da ya kyautatu a wani zamani, kada la yakunu bid darura, ba dole ba ne ba yanzu huwa al-aslahu, shine mai kyan li zamanin aw makanin akharain. In nan yayi musu daidai, can za ka ga bai kamata irinsa ba. Fa husnu ta'amulil muwazzif, kyakkyawan mu'amalan ma'aikaci.
Ka yi masa mai masu zuwa bukatu ko sa hannu ko neman takarda kaza ko neman kaza, ka karɓa ka sama masa abin da ke nema ya biya kuɗi. Daga nan ka yi masa wa'azi. Tunda duk wanda ya zo wurinka, to wannan duk abin da ka faɗa masa zai yi. Likita duk wa'azin da yi ma, to kaga wannan ciwo naka dole ka koma ga Allah, kaga ga kaza, kaga ga kaza, kaga ga kaza, kaga duniya ma yadda ake bin ka'idojin likita, to me kake gani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala? Bai zama shi fi cancanta a bi ka'idojinsa ba ko ne abu dai mai kama da haka. Ta'amulul ma'al muraji'ina wa taysiri umurihim, da sauƙaƙa musu yadda za su samu abin da suke nema, usulubun min asalibid da'awa. Ma'aikata za su iya yin da'awa. Kar ka ɗauka kai ma'aikacin gwamnati ne, kai baka karanta kaza ba, kai menene ka karanta? A nan wurin akwai da'awa. Kaga yanzu ya kamata mun yi kaza, ya kamata mun yi kaza. Kana zama a majalisa, ka san abin da al'umma suke buƙata, ka san abin da addini yake buƙata. Don duk wanda bai zuwa makaranta daga cikin makarantun addini, gaskiya bai da bambanci da katako. Ka nemi malamin da ka yarda da shi, ba a ce ma ga makarantar da zaka ka bi makarantun. Amma kana zaune kana musulmi baka zuwa makaranta, gaskiya zero kake. Zero, mugun zero ma. Yadda ka san da asalin zero, to zero kake. Tun da menene kaje, to me za ka kira mutane zuwa kansa? Amma kana zama a makaranta za ka ga abin da mutane ke da buƙata. Mutane suna buƙatar kaza, yau mutane sun gafala da kaza, yau mutane sun gafala da kaza. Ka bi ka yi masa wa'azin da za ka yi, hanya ce ta da'awa. Ma'aikacin ya ishe mu har a addini ballan. Kaga yan baro sun haɗa kansu, yan menene sun haɗa kansu, mu kuma musulmai muna nan warwatse, ba mu da shugaba. Yanzu in banda ba don irin nan ne ba, wani na ɗaga min hannu, salamu alaikum ma ce wa alaikum assalam, yaushe yaushe za a yi sallah ne? Ce sai ka shirya. Sai ba nan ba, ka tafi inda za ka wani gaske. Ba a san kiman malami ba. Duk da dai duk na arewa ne, duk wurin bahaushe malamin addini bai da kima. Sai aka ce ta malam ba ta wuce amin. In dai malamin addini bai wuce ce maka amin. Bai da ta cewa. Shi da masallacin bai da iko. Iko ake da shi juya ce Allah ya gafarta malam, ka fa sani ɗauko ka muka yi. Me yasa muka ce kai kaza ka ki? Ce a to yanzu ku sauke ni, ku sauke ni. Ku ci gaba tafiyan ku. Duk wanda za a kawo sallah kawo shi, ni ma zan bi shi sallah, amma ni kan ba zan ƙara muku ba. Wa taysiru umurihim usulubun min asalibid da'awa. Wakila dai an gane wannan. Duk inda mutum ya zo yana da buƙata a wurin, to kafin ka biya masa buƙata ya masa wa'azi. Tabbas ba yadda zai siya zo wurinka. To in ya zo wurin nan naka, ko ya karɓa ko ka ya karɓa, ka isa masa da saƙon wani saƙo da ka ɗauko daga cikin saƙuna. Idza ahsana al-muwazzifu, inda mai ma'aikaci zai kyautata aikin sa yadda yake gabatar da shi, wasamaha da sauƙin kai fil buyu'i, wajen ai sauƙin ciniki, mana sauƙin kaya, kaya ya yi tsada irin tsadar da ke mutum ya zama yana sauƙaƙa abin da yake sayarwa fil bai'i wa shira'i. Wan nasu na uku, yin nasiha. Ma'ana yin nasiha ba nasiha ne ba wanda kai kaza ka bar kaza, a'a, nasu yin gaskiya, abin da zai bayar da fa'ida. Wa adamul ghishi, da rashin cuta. Wal mugalati, da tsada fi sayri. Usulubun fi da'awati, salo ne a da'awa. Kaga wannan abun ana sayar da shi kaza, ana sayar da shi duk inda ka je kaza ake sayar da shi, amma ni zan baka shi a kaza saboda musulunci ya ce za ka ci riba, ba wai za ka faɗi ne ba, a'a, ka auna bayan riba ka ta fita cikin ɗan wurin nan a ɓanta, in aka rage maka kobo ba ka manta mutum. Ɗan abun da za ka yi ba na kirki ne ba, amma za ka ji ana labari wane na da gaskiya, mu je wajen wane, sai dai bakin maganarsa ɗaya ne bai juyuwa. To irin wannan ɗan abun ɗin yamliku bihil ba'a, sai ka mallaki masu cinikin, ainihin ba'atul masu ciniki ko ma'aikata za su mallaki zukatan mutane almustarina. Wala siyama idza qaddamuhu ala annahu juz'un min ta'alimil islam. Cewar wannan abu da muka aikata mun yi shi ne akan karantarwa ta musulunci, gaskiya muka nuna maka. Don sai dai 'yan kasuwan su ma ga yadda suke, Don bai halatta ka yi kasuwanci baka karanta babin buyuwa ba. Dole ka karanta ba komai dai rashin ilimin ka duniya ko da risala. In ku ba haka ba, ka je ka zauna kana kasuwanci, to ku haram kake ci. Cin kayanka kansa yakan zama dafi, duk mai cin kayanka kaga dafi ne dukiyanka, wanda duk ici sai ya lalace. Iyalanka ka za su taso ba tarbiyya, matanka ka halaka su, domin menene? Baka san haram daga haram ba. Dole karanci ka karanta ko da misalin babin risa. Ina jin a cikin Iya Suna shi Usman dan Fodiyo ce ba a ba da rumfa ga wanda bai karanta buyuwa ba. An ka je kana neman rumfa, za a yi ma muƙabala, interview kuke cewa. To in dai aka yi ma interview a kasuwanci baka ci ba, ba a baka rumfa. Kuma na ga inda zaka je ka kamata. Duk inda zaka je sai an maka wannan ainihin muƙabalan shakhsiyya. Domin menene? Kai ka zo ka ɓata jama'a. Wannan mu bashi haka, abun yayi yawa. Kana'a dai mutum ya rage dogon buri. Wancan kana'an wadatuwa ne na zuci. Kaga ma'aikacin da ba cin hanci ke nema ba, yana son ne ya nuna ma, ya nuna ma, ya nuna ma, daga nan ya gaya ma, yi ma wazi. Dan kasuwan nan ba riba ake nema ta abun nan, ya nuna ma, ya nuna ma, ce musulunci ne, ya nuna wannan, ka yi abun nan ɗinsa. To haka a gangaro ɓangaren malamai.
Assalamu alaikum. Wajen ɓangare mai dawa,
Ɗan ɗaga murya sosai, hayaniya ta yawa.
mai wanda yake dawa wajen wadatuwa, wadatu zuciya. Kamar misali na je inda na je sai nake nasiha ko kuma abu da nake yi, sai gab da zan bar garin na samu na gaya ma limamu ko kuma kawai kai tsaye, saboda idan na gaya mai zai ce zai gaya ma mamu a hado abubuwa, a hado a ba mutum. To na samu faɗa mini ko kuma kawai in tafiya ta.
Eh, ka san za a haɗu.
Eh, za a hado ma mutum kuɗi ko maka ko abinci ko wani abu haka.
Eh?
Ya, ce
Ka saba ka ga liman kada a haɗu?
eh,
Shi kenan shine magana?
eh,
Yana cewa misalin mutumin inda je da'awa, kila ya gano halin mutanen garin irin kariman nan ne, ce to ya gaya wa liman ce kar a ce za a bani wani abu, ni ba na so. Ana iya yin haka, ba laifi, kana iya yin haka. To amma ƙabilu daban-daban ne.
na.
Ko jiya Allah ya sake haɗa ni da wata ƙabila da na taɓa haɗuwa da ita. Tun da ya ce ɗan gari kaza ne, ko na faɗi garin ba na ƙasa ne ba, amma dai ban yi niyan faɗi ba. Mun je garin mu ga duk inda ka je sai an tara ma kuɗi. Muka je inda muka yi sallar idi, muka je muka zauna a wajen abun nan da aka dinga kawo mana da gyaɗa da kuɗi, gyaɗa da kuɗi, gyaɗa da kuɗi, aka tara su. Aka ce to wane wannan naku ne. Ce to ai mu a ƙa'idan mu ba ma karɓan komai. Suka ce mu kuma a ƙa'idan mu mutum ya zo sai ya karɓa. Aka yi kiki kaka. Kuma tsakaninsu da Allah haka nan suke faɗi, dole ne aka karɓi wannan, ai farilla ne mu a nan. Wannan abu da gyaɗan nan da mai duk a yi nace to ai wa gyaɗa kuɗi. Aka yi mata kuɗi, aka ƙirga kuɗin, goron a yi masa kuɗi, aka yi masa kuɗi. Sannan mu ma muka ce to shikenan, mu ma muna da ƙa'ida. Duk garin da muka je mu ma ga ƙa'idan mu, ba mu tafiya da wani abu. Kaga an yi karo. Ya za a yi sasanta mu nemi matsaya. Mu ma wannan ya ɗauko nawa ne ya zuba, wannan ma ya ɗauko ya zuba, wannan ma ya ɗauko kuɗin da ke tare da shi ya zuba, mu ma muka zuba a kai. To yanzu nawa yi? Kuna da ƙa'ida, muna da ƙa'ida. Tawa za a bari? To shawara a bi ta kowa. Wannan kuɗi a ɗauke su a sa su a masallacin nan. Lokacin da kake tsaye ɗin nan kana waige-waige, kana kalle-kalle, kana menene a haka. Inda ni baƙo ne a nan, na ga wancan wurin ba filasta. Sai ce to a sa ran da za a yi filasta a sa wannan kuɗi na ma'aurin, ba mu ma yadda wani mutum ya taɓa ba, wanda duk ya taɓa mana ya ci haram. A haɗa wannan kuɗin a ajiye su duk ran da za a yi filastan can, ko kuma gudun kar ka takure su a wuri guda ɗaya, sai ka ce musu ainihin duk wani aiki da ya taso a nan masallacin ɗin ƙasa, tun da kai tafiya za ka yi. In Allah sa ka ga wani abu, ce dole dai masallaci shi ba shi ne yake haifar da kuɗi ba, kawo masa ake. To asusun da ake sayan wannan gulab, da asusun da ake gyara wannan wayarin, da asusun da ake ɗiba ana yin wannan mai kaza, na tabbatar akan ɗauke wuta, to a ɗauki wannan kuɗin a zuba a ciki. Saboda haka nan daga nan kuma mu taru mu yi du'a ya Allah ya karɓi ladan mu, aikin mu. Shikenan. To nasiha ka sai tafi sai tafi ƙarfi.
Wannan to amma ni wannan ba ma magana irin wannan da'awan da ake magana ta haɗe ne ko ina na ga da wuya ku gane me nake so in ce muku. Da wuya. Wannan akwai kaga za a shigo naku yanzu na da'awa, su ne masu karantarwa. Wannan ma'aikatan da muke da su ɗin nan dukkan su masu da'awa ne. Duk da in suna zaune a nan a cikinmu ba sa yin komai, in suka tafi wani wuri sai ga suna yin abin arziki, in suka koma can cikinsu. Tunda za ka je ka da soja can ya tsike shi kice limamin gari. Ina wa'azi, ina menene, ina wane ne, ana kewaye shi, ana menene, ruwan kai mana karatu kaza, ya shiga gari da kayan shi ba dama ce masa mutunci. Kaga ɗan sanda ya tsaya tsayin daka, shi ma mai wa'azi ne. To irin nan wurin duk inda ka shiga za ka yi albarka. Wannan ma'aikatu da kuke zuwa kuna aiki kuna neman abinci, ku nemi abinci amma ku isar da saƙon Allah a wurin. Kun haɗu daban-daban matasa daga wurare daban-daban, wannan na da kaza, wannan na da kaza. Ku haɗu ba kwa ganin wa'ancan sun haɗu suna ta tara kuɗi, suna ta tara kuɗi, in sun tashi kafin su bar wuri sai sun bar wani abu mai asali a wurin. To kuma ku yi haka. Shine da'awan da nake magana. Amma da wannan wanda ka faɗi. Kaga dai yanzu mutum nawa na faɗi 'yan kasuwa dawa da ma'aikata masu da'awa ne. Nan shine kusa da ku al-muallimul mukhlisu, malamin addini mai karantarwa na gaske mai ikhlasi. Zai haɗa tun daga karantarwa zaure zuwa karantarwa a mai yake da suna a makarantu. Addinin ne zalla, a'a wani ɗan fincina wanda aka fincina a makarantun boko. Kai ai dama ta samu. Hissa ɗaya aka bayar sai ka tada hissa nawa ta tafi a banza. Sai ka ce sai ka yi magana da shugaban makaranta, malam ina son yaran nan zan tara su, kaga suna ta guje-guje, suna ta ɓalla wando, suna ta menene aka bari in tara sun koyar da su. Ce malam wa yana ka ci gaba. Insha Allah. To idan ka da su matattu yaran ba sun fi su. Lokacin sallah yi ka gani. Yaran ne suke taruwa, in suka taru sai su haɗa yi sallah. Kuma akwai malaman IRK ina suka tafi? Kun ci amana. Wancan ya tafi ɗaurin aure, wancan ya tafi suna, wancan ya tafi inda ya tafi. To dama ce Allah ya ba ku a nan wurin ɗin, ku yi amfani da wannan dama ku isar da addinin Allah. Fi risalatihi at-ta'limiyya. Ai yanzu akwai wata mace ne malama ce da ta je tana ce min muna maganan sallah, muna maganan sallah, muna maganan sallah, duk makarantar da kaga ɗalibanta ba sa sallah kai ka ɗanka wurin. Ta koma ta je ta fara gyara makaranta. Don Allah malam yanzu a zo a yi alwala, ta kira malaman cewa ma suka ce to nawa za a biya mu wajen koyar da sallah. Na so ba ku gane ba. Nawa za a biya mu? Dole a ba mu wani allowances. Malamin Qur'ani ne fa, malamin fiqh, malamin lugha, malamin insha'i, malamin adab, malamin kaza, malamin kaza. Ai da aka ce musu koyarwa aka ce su yi, amma ba a ce su koyar da tarbiyya ba. Sallah kuna daga cikin tarbiyya. Dole a ba su wani daban, wani allowance din koyar da sallah. Malam abun a rushe muke, ba ku ganin yaran suna zuwa makaranta ba komai a kwakwalwansu, ba hankali, hankalin ma daɗa damalmalewa yake yi, ba tarbiyya, ba ladabi, ba kaza. Har na islamiyya. A tsaya a kula, in dai Allah mutum yake nufi, yana nufin karantar wannan tasa ta dalilin ta Allah ta'ala ya gyara 'ya'yan nan da muke fama da su. Kaga yaran nan makaryata ne, duk da mu ma makaryatan ne. Maciya amana ne, ga ha'inci, ga sata. Sata a wurinsu, kuna jin annan da suke zuwa suke sace mana takalmi? ‘Ya'yanmu ne. Don in aka kama wani a cikin wani da kama, an ka kalla haka sai ka ce wannan, ka ce su sake shi. Ɗan gidan wane ne? Kada a bari dukkan masallacin a gan shi. Ya aka yi karanta ku ba ta da tasiri? A ce a bar ƙarya, kun kasa faɗa musu su bar ƙarya ta ƙiyu a wurinsu sama da yadda suke ƙin kashi. Ƙarya, ga cin amana, ga menene, akwai laifukan da ba za a faɗi ba, abun ba daɗin ji, kuma an gabi ya mu ne. Malamai kuna da aiki, ballantana iyaye, a faro ta malamai tukuna, iyaye ko kuma ku fara shafawa kanku ruwa kafin a kawo kanku.
Tunda wannan lalace sace-sace menene, yanzu na yaro ya daba ma adda, yanzu na yaro ya luma ma aska. Wasu 'yan wuƙaƙen da suke tafiya da su, duk girman ka in ka sake yi shige kamar zai tsika ma aji. Shiga take fiye. Ƙarshe ta ga hanjinka waje. Ɗan yaro ƙarami. Ina masallatanmu mai suke yi? Malamanmu mai suke yi? Wannan dai 'yan sara suka na san kowa ya san su. Sai dai ba wanda ke ba ɗan nan ba. Ba ɗan garin nan ba, daga wani gari ya zo. To kaga dole wannan abu akwai magana akan karantar wadda muke yi. Akwai ta tana da illa. Wal mudriku li daurihi, wanda ya san aikinsa malamin at-tarbawi na ba da tarbiyya, aikinsa ne ya'ya fa an kawo su, ku canza su daga rudami ku maishe su kan hanya mai kakka masu tarbiyya. Wal musifu li tullabihi, yakan yi gaskiya a ɗalibansa. Kaga malami sai an ji an same shi, ina da muna kana da darasi, ina zaune ina hira. Malamin addini a cikin aji za a bugo masa waya ya ɗauka, ga yaran a gaban shi. Malamin addini ne wannan. Darasi zai shiga darasi bai shirya shi ba, kawai zai zo ne ya fada aji ya gama hayaniyarsa da hayagagarsa, kawai ya fita ya tafi dai lokacin jarraba, kaga an musu jarraba ba kan gado, su ma ba su san inda aka sa kai ba. Na tabbatar da za a ce yaronka ya yi sauka amma bai iya haɗa baki. Ko wannan gasar karatun da ake, malam za a ce a mai jan baki, za ka tambaye shi daga wannan aya zuwa wannan aya, ka tambaye shi daga wannan aya zuwa wannan aya, ka tambaye shi daga wannan aya zuwa wannan aya. Ja nawa? Haba zai koma kwaija. Da zai canza sai an yi faɗa. Ƙarya akan ƙarya malam. Sau da haka wannan malami ku tsaya tsayin wanda ya iya ya iya, wanda bai iya bai maimaita shekara. Ba yadda za a yi ka je aji biyu baka iya haɗa baki ba, dole a dawo da kai. In ko ba haka ba, ka tafi gida ka dinga zuwa masallaci ka rabe a wata kwanan, duk abin da aka faɗi mai kyau ka yi, abin da aka faɗi mara kyau ka yi. Amma ba dama a ci gaba ka da nan sai ka gama, sai ka iya haɗa baki za ka karanta ko ina, sannan za a tsallakar da kai ka je aji biyu. In ko ba haka ba wannan damfara ce. Sai ku bayar da wajibin ku. Wal mu'addibul khaluq, mai ladabi mai halaye ma'a zumala'ihi. Eh, zumala'ihi shi kuma ba ku abin magana daidai da kun fara ce mai nan yayi karo da nan, nan yayi karo da nan, ni ko na san ba karo a ciki. Misalin malami kaga akwai abokansa malamai. Malamai biyu in suka fara gaba da juna makaranta ta mutu. Ko ba gaban sabi? Eh? Malaman wannan bai shiri da wannan, wannan bai shiri da wannan. Duk abun da wancan ya karantar a aji wannan ya shiga ya warware. Kuma mu uzumin makarantun wannan abun ne. Balle ya shiga wurin mata ya zagi wancan malamin, wancan ma in shigo shi ma ya zagi wancan din. Ƙarshen ta sai ka ga malamin addini yana neman ɗalibarsa. To malamin addini na neman ɗalibarsa, mun ji ba haram ba ne ba. To sauran ɗalibai su ma za su dinga neman ɗalibai a junansu. Wannan malamin addini ne? Ba maganan tarbiyya. Zumala'ihi ba sa shiri da shi da ɗan uwansa, a'a, kul inda duk suka zauna su karan kansu malam sai gunguwa. Sai cin naman mutane, sai yin kaza, sai yin kaza. A ina za a samu tarbiyya? Huwa ahadu du'ati, kuma shi zama ɗaya ne daga ciki wanda ya haɗa waɗannan sufofi, ahadu du'ati ila Allah. Kai ga larabcin kawai. Wal muallimul mukhlisu amin fi risalatihi ta'limiyya. Ina yi saboda Allah, neman makarantar nan, neman ɗaliban nan su samu ci gaba. Wal mudriku li dauri tarbawi, kawai abin da yake nema waɗannan ƴaƴa an sama musu tarbiyya ma cikakkiya. Munsifu li tullabihi wal mu'addibu al khaluqu ma'a zumala'ihi, masu koyarwa din. Wannan bai shiri da wannan, wannan bai shiri da wannan, wancan bai shiri da wannan. Makaranta ta mutu. Ka yi musu tashin farko ka sallame su, to irin waɗannan ɗin ma ba za ka samu ba.
Ta mu duk wanda mai hankalin ya kalli rayuwar da muke ciki, je ya dawo, je ya dawo, Allah muna cikin haɗari. Mummunan duk makarantar da kaje kusan haka suke. In ya ci haɗa wa'annan shine ahlud du'ati ila Allah, ba sai ya naɗa kansa mai wa'azi wane kaza ba, a'a, tarbiyya ake nema. Wa in lam yattasim bi zalika, ko da bai siffatu da fala ibrata bil musammayati. Ana iya ka samu malamin masu a irin wa'annan. Malamin lissafi, kai bai kamata kai kaza ba, kai bai kamata ka lokacin sallah ya kai, tashi mu je mu yi sallah, ka kai sallah ka kaza kaza, kaga dubi irin ruku'un da kake, kaga bai kamata ka wancan kaza. Ɗaliban da ya zama tare da su wancan ko ana ce ma ya gama darasinsa ya koma waje ya zauna ya hankici ya kalli wani wuri. In alaramma ne na ƙarya ya kama tilawa ƙarya, to ai mun sai tilawa. A yanzu ba tilawa za ka yi mana ba, ka yi mana aikin 'ya'yanmu. Sai koma gefe mutumin Allah kafin ya tashi wurin ya izu fidiya, kafin ya shiga ya tsaya wani ɗan kwana ya kaza kaza ya ajiye izu biyu ajiye biya. To yau na sauka, to da lokacin wa aka sauka? Lokacin makarantar? Ko wannan mun sai wannan lokacin 8 misalin ake zuwa mafi yawa. To daga 8 mun sai lokacin ka zuwa 12. Awa nawa? Hudu ko? To mun siye su mun biya ka. Sai dai ko ba tsada. 3,000 za mu baka. Amma mun sai wannan awa 4 ɗin nan na wajen wata guda. Kila za a iya biyan ka a ainihin 90,000. To 90,000 ɗin mu uku za mu baka, uku muke da shi. Sauran an ɗebe uku, sauran nawa? Shida. A 60,000 kenan ko? To 60,000 ɗin ka je Allah zai biya ka a can. Ka yi sadaka da su. Amma mu cikin kuɗin da za mu iya biyan ka, 90 ake biyan ka, amma muna da uku. Ko za ka taimaka mana wa'annan 'ya'yan ukun nan, mun san ko masu da'awa ne, ka yi manejin da za ka iya rayuwa da shi. Gari gari ne, dankali dankali ne, wannan an ta'adara bi ma taf'alu bi thalathati alafi. Kai ka san yadda za ka bullo wa dubu ukun ka. Sauran dubun ka 60. Ba ku sani ba?
Wajen Allah, Allah.
Wajen Allah, Allah zai biya ka. Kaga wannan ina yin ikhlasi. Ba izgilanci ne ba ko kankani. Wannan shine haƙi. Don in ba haka ba a yanzu ba mu da kuɗin da za mu biya wa 'ya'yan nan idan malamai ba ku sadaukar da ranku ba, ba yadda za mu samu wannan. Eh? Babu yadda za mu samu don addinin an bari kenan. Da iyayenmu masu karatun allo kawai ka kawo yaro ka kawo ka. To yanzu ya wannan zai yiwu? Ba za mu iya barin 'ya'yanmu a haka ba. Zai je ya dawo kila ma bai iya sallan ba. Ka koya musu alwala nan duk da 3,000. Ka koya musu sallah duk da 3,000. Ka koya musu karatu su iya karatu duk da 3,000. Su iya ruku'u da 3,000. Su iya sami Allahu liman hamidahu da 3,000. Ka koya musu azkarun da ake duk da 3,000 nan. Ka koya musu duk abin da zaka koya musu duk 3,000 ne kawai. Kai ka san 60,000 za a, 90,000 za a baka, amma babu su. Kai na rage masa fa kuɗi. 3,000 a 90,000, saura nawa? Ya fi haka. Wajen 87 shine zai je karɓi abunsa gaban Allah. Kaga za a ɗan samu ka tattara, ka tattara, kila Allah ya ji kanka. La'alla kai sa'a kana mutuwa kawai a ce maka yayin da za ka mutu a ce maka la khawfun alaika wala anta tahzan. Mala'ikun da suke kula da kai zo same ka ce to baka da matsala, yau za ka mutu ba wahala ta ƙare. Za ka firgita ce tsaya, ba ka da matsala, gaban ka can da za a je ayyukan ka muke kula da kai tun lokacin da aka halicce ka. Wannan yaran naka ka san ba ka son ka mutu ka bar su, kana ga in kai tafiya za su lalace, to ba komai za mu kula da su. Allah zai kawo makofin wanda zai kula da su, ka tafi abun ka kai an gafarta ma. Mana aikin aiki ne. Kusan na ɗebo maganar da kila ba za mu gane ba, amma kuma la budda minha. Wal mar'atu, haka mace na yin da'awa, na yin da'awa almutashima mai kamewa fi libasiha a kayanta, za ta sa hijabi, za ta rufe fiskarta, Za ta sa hijabi mai kauri, ba ta hayaniya, ba ta guje-guje, ba ta ɗaga murya a masallaci balle akan titi, ba ta yin kaza, ba ta yin kaza, don ba a san mace ba da ɗaga murya. Wal hadi'atu fi tab'iha, wacce take da nutsuwa a halayenta, wa ta'amuliha da mu'amalanta, wal mubtasimatu fi wajhi suwaihibatiha, mai sakin fiska a wurin ƙawayenta. Nan ba kowa zai gane wannan ba, sai wanda yake da'awan sosai. Malam, in ka tara waɗannan mata ka tara bala'i. Wani lokaci in suka fara ba aka ɗauko aka fara dambe, wata tana iya ciro wuka. Dambe sosai. Ita kawai bata isa idan misalin wata ta zauna a wurin ta, misalin a sahu, in ta tashi tun da dacen nan take zama wani sahu, kafa za ta sa tashi min aure. Yadda ka san yara. Kafa za ta sa ta taka ta ce tashi min aure. Kuma ko tsohuwa ce. Ba abin da ya dame ta. Don akwai wata kwanakin ta ai malam sun mana aika aika da yawa malam, yadda ka san ka rufe masallacin ka gudu. Wata ce tsohuwa ta yi mata nasiha, ta ɗebo ruwa ta sassafe ba. Ana share ta kwara tsohuwar. Ta sake ɗebo ruwa ta sake kwara mata, ta sake ɗebo ruwa. Haka. Ya ce to shi kenan kin gama kwara mata. Ke jatuma ya yi haƙuri. Wanda duk ishe zai bauta wa Allah komai da ta haife ta. To zaɓe ɗaya. Aka je aka zauna, yanzu dai ba mu buƙatar ki a nan masallacin. Aka je gaban lauya ya rubuta. Aka yi wa DPO ɗaya. Shi ya riƙe ɗaya. Wani ne riƙe ɗaya. Kwata-kwata ko da wasa kika sake shigo nan masallacin, to za mu tura su a dake ki. To yasa nake ganin wannan matsala na ɗebo ta ba kusanta ba ga mafi yawa. Ko dai kuna ganin mata, kuna ganin menene a haka. To aka samu akwai masu haƙuri matan, masu nutsuwa. Irin 'yan gargarɗin nan yanzu nan ta kunduma zagi, ta kunduma wa tsohuwa. Ba sa duba kaza. To aka samu irin matan nan, matan su suna jin abin da nake faɗi, ina ji. A samu mace mai kamewa, ta sa kaya irin na musulunci, wacce duk ta zo tana sha'awa ta yi koyi da ita, wacce take mai nutsuwa, ba ta da abokiyar faɗa. In an taso mata haya haya, wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ita wata wawiya ta taso mata haya ya ta ce ya haƙuri, kuma ta zaman ta inda take. To sai dai idan surutu suke, kaga ba za a ƙyale su ba. Dole ne ta bari tura maganan gaba, ga wannan tana mana surutu, shikenan akwai mataki da za a ɗauka a kanta, kowace ce ita. Tunda wurin ibada ne, wannan masallaci ba na kowa ne ba, na Allah ne. Dole ka shigo a nitse kai abin da ake so a yi a masallacin ɗin. Iyakaci in bai ma daidai ba, in ka fita kar ka sake dawowa. Shikenan kawai, shine mafita. To amma mata sukan yi da'awa wani lokaci da siffansu sama da yadda suke da'awa da baki. Sama da yadda suke da'awa da baki. Tana sakin fiska, a me ya kaza, daga nan wata ta ce wani biya min kaza, wance biya min karatu na, wance biya min kaza, wance faɗa min kaza, wance faɗa min kaza. To haka irin wa'annan suna da aikin da suke abuna, tunda da dama a ce wani ce ya ta tafi masallaci, mata ta tafi masallaci, kai baka san me ake a masallacin nan ba. Baka san me suke a masallacin nan ba. To wa'annan irin wa'annan masu kamewa su ne za su ɗan tattarewa al'umma wasu wurare su shiryatar da su. Ga abin da ya dace, ga abin da ya dace. Sau nawa za ka ga mutum ya taho ya shiga masallaci da kafa hagu? Da hagu. Mu'uzami sai ka ƙirga mace 100 malam kusan 70 da hagu suke shiga masallaci. Ko ɗaliban nan wanda suke za ka da yar haya Islamic, yar mutawassanawi, bana za a fita daga yanzu daga nan sai jami'a. Amma in ka zo ka tsaya ƙofar masallaci tana zuwa sai ga ta sa kafa hagu. Da Allah kai ma ga malaminta ne ainihin ka daka mata tsawa. Dawo. Shiga da zama. In za su fita haka. To me musulunci a takarda ba musulunci ne ba, cewa muka cewa kanmu me tadbi. To idan ba mu yaka ba mu zama Ba. Dole duk abin da za mu yi a aikace iya iyawanmu, ku dinga ƙara iya iyawanku. Tunda akwai abubuwa in ka dubi dubbanni ba sa yiwuwa. Haka mata kuma ku ɗauki wannan risala a tsakaninku banda faɗa. In abu ya gagara aka yi aka yi, mace ta ce ita ba a isa a yi mata kaza, sai ba komai. Da ko maganan kawo za a nuna mata an isa. Ba wanda zai ce ya fi ƙarfin hukuma. Mutane suka taru suka sa doka, ba wanda ya fi ƙarfin doka sai wanda aka ƙyale. In ƙyale shi to shi kenan. Kada ki yi zaton za ki abin nan, kila kin saba ku je wuri kaza ku yi abin da ga dama, ba a masallaci ba. Ba a masallaci ba. Wal subhanallahi suwaibiyar wal mu'ridatu amma la ya'niha. Tana ɗauke kanta daga abin da ba ruwanta. Ka san a masallacin nan zaka samu an saki wance. Ai yanzu kaza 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 kaza. Wai saki nawa ne ma kenan? Ai saki biyu ne. Ma ana ta rikici kaza kaza. Kar ki saurari wannan. Ba ruwanki. Ba abin da mijin ke turo ki ba kenan. Ba abun da baban ke turo ki ba kenan. Ba abun da yayanki ya yadda ki zo masallaci ba kenan. Kin zo ne ki bautatawa Allah, kar ki kuskura ki kawance da wata. Ba wurin masallaci ba wurin neman ƙawaye ne ba. Alabashi kin ga wata ta iya karatun Qur'ani sosai, wance ko za ki biya min Qur'ani, ko ina son dinga baki hadda. To wannan in wannan ne ku yi. Ana ma kallon ku ba sai a ɓoye ba, a sarari ku zauna. Wannan ta ba wannan hadda, wannan ta ba wannan hadda. Lokacin ku zauna ku ta yin wannan abun da ake na masallaci saboda shi kenan. Amma daga nan ba ƙawance, ba sauraron maganganun banza, zagin menene ne, cin naman muta, maganan makota ne, duka wannan ki cire kanki, ba ruwanki da irin wa'annan la ya'niha. Wada'iyatu lil khairi, tana kira zuwa ga alkhairi, ainihin bisulukiyatiha, da aikace take nuna mutane ga abu mai kyau. Aikace. Hadhihi ta'malu amalaha, tana aikinta, wa rubbama faqa atharuha. Mai yiwuwa tasirin ta ma ya fi mai karantarwa tasiri. Sannan da ta kawai sai dai abin da ta gani ba yi kaza ba, sai kaga ta fi doguwa mai dogon lacca, malama kaza ta yi tafsiri ta kare, wannan sai ta fi ta albarka. Ya ayyuhal muqtadir, mai dama ala hajatin min hawaijil muslimina, daga bukatun musulmai, duk wanda ke da wata dama daga cikin bukatun musulmai. Wala rubbama kana fi qada'ika li ahadihim, biyan ka bukatun ɗayan su haja asarun fi qabuli sahibil hajati lil khairi. Mutumin yana iya karɓan gaskiya. Yau ka nuna mutum gaskiya yana buƙatar taimako, ka taimaka mashi a wannan abun da yake buƙatar nan, to ƙarshe ya tasirantu da kai. Kaga ya fi ka gaya masa magana ma, shi ma ya ta dalilin ka ya bar dubbanni ko ɗaruruwan abubuwa. Wala rubbama kana fi qada'ika li ahadin hajata atharu, da dama biyan buƙata da kai masa ya zama yana da tasiri fi qabuli sahibil hajati lil khairi. Ka ina biya masa inda zai sa kansa yana bukatan kaza, ka biya masa buƙata, kila ya karɓi nasiharka ya zama dalilin shiryarsa. Wan sirafihi an sharri, barin wani mummunan abu da yake yi, huwa waqi'un fihi. Kai baka ma san kila ka ma faɗakar da shi ba. Wannan saboda makarimul akhlaqinka ya sa shi ma ya juye ya koma irinka, ko ƙarshen ta mai zama sama da kai. Wala rubbama kana hadhihi minka ilaihi risala. Ya zama wani sako ka bashi wa anta la tudri. Magana kawai kake, aiki ka gwada masa na makarimul akhlaqi, sai ya zama wani sako a gare shi, shi ya canza. In dai wannan abun bai zama haram ba. Ya Allah ta'ala ka taimake mu, ainihin mu amfanar da wannan addini, ainihin amfani cikakke, mu zama masu amfani, masu faɗakarwa, masu shiryatarwa. Don annabi na cewa mutum ɗaya shirya ta dalilinka ya fiye maka raƙuma, ya fiye maka dukiya ne, yake akan ce ya fiye ma raƙuma. Allah ta'ala ka taimake mu. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله.
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسؤولون، وأنت في موقع مسؤوليتك مهما صغر يعني المسؤولية أو كبر، تستطيع أن تقدم الخير وتدعو إلى دين الله من خلال فرص الخير التي أقدرك الله تعالى عليها، وأنت أدرى الناس بها، لا سيما إذا لم يكن كرسي المسؤولية هدفك والتعالي على الناس غرورا لهك بك. والمطامع الشخصية هي المحركك لتصرفاتك. أيها المسلمون، وكم تغفل في أساليب الدعوة إلى دين الله عن إسعاف المريض أو نقل المصاب أو إعانة المتعطل في البلاغ أو الطرق السريعة. وقد يكون أحوج ما يكون لمساعدتك ووقوفك إلى جنبه. ومواقف المعروف والإحسان تبلغ أحيانا مبلغها وتؤثر أثرها في الآخرين، وقد تشعر بذلك وقد لا تشعر، إلى غير ذلك من وسائل قد لا نقدرها حق قدرها، وقد بلغ في آثارها مبلغا عظيما. والمهم أن تقدر كل موقف وتحتسب على الله كل حركة، وتخلص النية وتحسن القصد وتوظف ذلك في الدعوة لدين الله. وقد كان المعلم الأول صلى الله عليه وسلم في نظرته وابتسامته ومزاحه، فضلا عن جده وأمره ونهيه. ولكم في رسول الله أسوة حسنة. إن من الخطأ معاشر المسلمين أن تقصر الدعوة على وسائل المحددة أو نخلص بها صنفا من الناس لا تجاوزها إلى غيرهم، ففي ذلك غمط للحقوق الآخرين وتهجير للواسع. وإذا عددت وسائل الدعوة فينبغي أن تشمل كل جهد خير نفع الله به جهد صاحبه الإسلام والمسلمين. وينبغي أن يتسع مفهوم الدعاة لكل داعية إلى الخير مهما كان موقعه وأيا كان وسيلته، ما دامت في إطار الشرع الحنيف. ولربما غاب عن أنظار الناس أشعث أغبر، لو أقسم على الله لأبره، ولكنه معدود عند الله في طريقة الناس يأمرون بالقسط من الناس. وكم في ميدان الدعوة من جنود مجهولين وهم من الأكفياء الأتقياء. أيها المؤمنون، وأنتم مدعوون جميعا لتكونوا من أنصار الله. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. وبالإيمان والعمل الصالح يتحقق لكم الخير، وبالدعوة إلى الله والأمر بالمعروف تكونون من المفلحين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. اللهم تقبل منا واجعلنا من المتقين، واحشرنا في زمرة المتقين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.